To alhamdulillah, kuma Allah ya zaɓe muna cikin musulmai. Allah ya ƙara mana albarka duniya da lahira. Allah ka haɗa kawunan musulman duniya ga baki ɗaya a bisa sunnanka da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya albarkaci al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin zan tsaya a nan, sun bani speech, amma kada in ci lokaci, zan ɗan bar speech kuma nan babu matsala ko? Babu matsala ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sorry. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. This is beyond motherly advice. Fatar mu shine Allah ya saka mata da alkhairi. Insha Allah, ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da babban malaminmu, malami na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin ƙungiyar Jama'a Sunna, Malami Alƙali Mai Capacity, domin ya zo da wa'azi akan ilimi mai amfani, rayuwa mai kyau, abubuwan da ya kamata matashi ya sani bayan kammala karatu. A karamakallah, a mana afuwa, a zo a zube mana tsarabar da aka zo da ita, insha Allah. التكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rayuwa muka ga wannan rana wanda aka kirawo mu ga 'yan uwanmu matasa. Babu shakka a fusace nake, raina ya ɓaci, amma jawabin wannan baiwar Allah ya kwantar min da hankali. Babu wanda ba zai so Allah subhanahu bayan Allah ba. An ce za mu yi magana akan ilimi mai amfani da rayuwa mai kyawu da abin da ya kamaci mutum ya yi bayan ya kammala karatu. Amfani gare kowane irin ilimi kuwa. Wanda ne dalilin da ya sa wahayin farko da Allah ya fara saukarwa a duniya aka saukar da shi akan ilimi. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Yi karatu da sunan Ubangiji wanda ya halitta. Abinda zai nuna maka karatun zai yi amfani, a yi dan Allah, Allah a yi dan neman yardar Allah. Ilimin nan na ilimin addini ne, ilimin nan na ilimin zamani ne, ilimin nan na sana'a ne, in dai an yi dan Allah da sunan Allah dan wannan ne dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala cikin siffofinsa ya siffanta kansa da ilimi. Ya zo cikin Suratul Ma'ida: Allamul ghuyub. A can gaba: wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah? Qala faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ya zo cikin Suratul Tauba: alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub.
Ya zo cikin suratul Saba'i: inna rabbi yaqdhifu bil haqqi allamul ghuyub. Wannan shi muke kira gidan huɗu. Duk Qur'ani wuri huɗu Allah ya, saboda amfanin ilimi, duk annabawan da Allah ya turo duniya karankatakaf ɗinsu, Allah wa ta'ala ya turo. Mu ɗauki Annabi Musa: lamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi al-muhsinin. Malamin da aka tura shi dai ƙaro ilimi wurinsa, fa wajada abdan min ibadi rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Annabi Yusuf, Allah ya ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Yaquba, Allah ya ce wa innahu ladhu ilmin lima 'allamnahu la ya'lamun. Annabi Ibrahim, lokacin da yake magana da mahaifinsa, ya ce: ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Annabi Lut: wa lahu hukman wa ilma wa najjaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith innahum kanu qawma sawin fasiqina. Kai, sauran annabawan gaba ɗayansu, Allah ya ce shahida Allahu ilmi, ulul ilmi su ne annabawa gabaki ɗaya. Da farko za a yi mamaki da ce ilimi gaba ɗayansa mai amfani. Kowane irin ilimi akwai amfaninsa, har da dambe. Ilimin dambe na da amfani. In wasu suka tare ka, Allah ya sa ka iya dambe, za ka ceci kanka, domin idan baka iya damben ba, ba za ka sha ba. To kaga shi ma iliminsa yana da amfani. Inda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka amince, suka yadda. Rahmatullahi alaihi yana cewa: man la yuhibbu al-ilma, duk wanda bai san ilimi to babu alkhairi a tare da shi, ko waye ko dan waye, babu alkhairi ko kaɗan a tare da shi. Shi yasa Allama Ibn والناس اليوم في حاجة بل في ضرورة إلى طلب العلم الراسخ المتمكن في النفوذ الصحي الذي يعرف الإنسان به شيئا من المسائل التي يتلقاها كما يتلقاها الآخر وما بنيت عليه فإنه علم قاصر جدا. Haka Imamu Ibn Usaymin dan ya rayar da musulunci, fa huwa min as-siddiqina, wannan yana daga cikin siddiqai, wa darajatuhu annabta. Wannan ne dalilin da yasa farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ilimin boko ya zama dole a yanzu, ya zama dole, saboda in baka yi shi ba, kana ji kana gani, ko da na kan titin nan da ake dan tsinta na yuna dugo, wallahi ka lura za ka ɗan rage wasu abubuwa. Wallahi in aka samu ragowar biyar an rage, an samu sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace. Saboda rayuwar tamu da neman ilimi wanda zai amfane mu ta yaya? Hilal ibn al-Ula rahmatullahi alaihi yana cewa talabul ilmi shadidun, neman ilimi abu ne wanda yake mai tsanani, wa hifzuhu ashaddu min wal amalu bihi ashaddu min hifzihi. Aiki da ilimin Shi ya fi tsanani fiye da kiyaye ilimin. Wasalamatu minhu ashaddu min al'amali bihi. Al-imamu Bin Baz rahmatullahi alaihi yana cewa talabul ilmu min afdal al, neman ilimi yana daga cikin mafi daraja da falala na samun, kuma yana daga cikin sababin da ake rabauta zuwa gidan aljanna, wal karamatu liman amila bihi, sannan tare da daraja ga Al'alahi yana cewa a cikin al-Bughya, inna hadha al-ilm huwa lahmuka, ilimi da kake gani tsokar ka ce, naman ka ne, wa damuka kuma ka ne, wa anhu tus'alu yawm al-qiyama, kuma akan shi za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Fanzur amman ta'khudhu, sai ka duba waye zaka Man talaba al-ilma lil akhirah, iliminsa zai karya masa duk wani mummunan da ke cikin zuciyarsa. Ta qalbahu, sannan kuma zuciyarka za ta tsorata da Allah subhanahu wata'ala. Wasakanat nafsuhu, sannan kuma zuciyarka za ala nafsihi bil mirsad, sannan mutum zai zauna da ransa yana dako, yana jiran yadda ƙarshen shi zai kasance. Yan ana samun rayuwa mai kyau ne bayan an samu ilimi mai amfani tare da aiki na ƙwarai. Wannan bawan Allah da aka kirawo Ingawa da taɓa jinsu ya karanta mana wata aya cikin Suratul Nahl. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man amila falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki mai kyau, aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai kuma akwai sharadi, sai da imani, wa huwa mu'min, kana mai imani. Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da kai rayuwa wacce take to ba nan duniya ba, hatta kabari har lahira, duk wanda ka ga rayuwa mai kyau aiki yayi. Shi yasa za mu ji Allah subhanahu wataala yana cewa qul i'malu. Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi mu yi. Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga aikin, mu'mine za su ga aikin. To da haka mutum zai rabauta a duniya, da haka mutum zai rabauta a kabarinsa, kuma da haka mutum zai rabauta a lahira. Yanzu wanda baiwar Allah, kai ka san tsautsayi ya ebe ta ta ci kuɗin mutanen Yobe, ka san dukan da za ta ci a lahira na musamman. Allah a ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki Hafsa, na rantse da Allah idan kika ci kuɗin mutanen Yobe kin ci masifa, kin ci. Domin ta san abin da ta ci. Wasu suna ci ne bisa jahilci. Daban ne kuma ba wanda ba zai zo a ce wannan mata shugaban shi ba ce. Kai ka san za ta ce shugabanka. Allah ya azurta mu da irinsu. Amma a irin jarrabawar da Allah ya mana baiwa da jahilai a Najeriya, aka ce yau mun fara samun irin waɗannan, wallahi sai mu ce alhamdulillah. Na ba da wata kissa, zan ƙara maimaita ta. Kusan jahilai wannan abin ya faru har in mutu ba zan manta da shi ba. Ko jiya sai da muka maimaita wannan magana a masauki. Wata baiwar Allah ta dinga sallah tun bayan sallar asubahi har bayan sallar la'asar. Mijinta ya bar mata kuɗin cefane, zai tafi neman na dare tun safe.
Tana ta sallah. Hankalinsa ya tashi, ya zo ya samu malam mahaifina, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Muna karatun allo bayan sallar la'asar, ya ce, "Malam, dan matana ta haukace." Malam ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Wallahi tun asuba take sallah har yanzu." Wato ita wannan kissar darasi uku ne a cikinta. Akwai tausayi a cikin kissar, akwai ban haushi a cikin kissar, akwai kuma ban dariya a cikin. Abu uku ya faru, ai wannan akwai abin ta'ajibi a cikinsa. Ya takura wa malam sai sun tafi. Ni kuma ina jin ya ake ciki, sai na gaggauta daga hannu zan yi fitsari. Ban samu labarin ko kuma da ba ku samu ba. Wala da riga malam zuwa gidan mu ga yaya, ta hauka can ko ba ta hauka can ba. Malam na zuwa ya samu tana ta sallah. Ya ce, "To kin ka taɓa ganin mai sallah ya haukace?" Ce, "Bari, bari, matata ce, ni na fi kowa saninta." Can aka yi sa'a sai ta yi sallama. Tana ɗaga kai ta ga malam ta ce, "Alhamdulillah, malam, gwara da ka shigo." Malam ya ce, "Lafiya?" Kawai sai ta fashe da kuka. Me ke faruwa? Kuka. Ta aikata zai yi wuya Allah ya gafarta mata. Sata kike? Ta ce laifin gwara sata da shi. Zina kike? Ta ce ai gwara zina da wannan laifin. Kin yi kisan kai ne? Ta ce duk wannan ƙananan laifuka ne. Kai ba ta da ta ƙara barkewa da kuka. Ma da ce idan ba za ki faɗi laifin ki ba, mu za mu yi gaba, don mu muna da abin. Ana ce, "To me kika yi?" Ina jin duk kun kosa ku ji laifin ko? Wai suna hira a tsakar gida jiya da daddare, ta manta ta kira sunan ɗanta na fari. Ku ji laifin da cewa Allah. Ita a al'ada, ita gani take wani ɗaya ne daga cikin manya-manyan gingima-gingiman Allah subhanahu wa ta'ala. To menene abin tausayi a cikin wannan kissa? Menene zatonka da ta yi ilimi, alaƙarta da zai kasance tsakaninta da Allah subhanahu wa ta'ala? Yanzu ba bisa jahilci ne ta taso a al'ada ta ji ba a wasu gingima gingiman kaba'ir. Yan uwa, dole dole mu rufa wa kanmu asiri. In muna so mu samu rayuwa mai kyau, sai mun tashi mun nemi ilimi. Idan mun nemi ilimin kuma, mu yi ƙoƙarin aiki da shi, domin aiki da rayuwa wacce take mai kyau. A ƙarƙashin wannan, ta malamai da mu almajirai, wannan musibar da Allah ya jarrabe mu na cin mutuncin juna. Haka kawai malami zai zo ya tasa ɗan uwansa malami, ya zage shi tas. Yadda alamu na tashin alƙiyama. Shi yasa ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas zo ya same shi ya ce, "Ibn Abbas, inni uridu an aquma bi irshadin nasi wa da'wa." Ya ce, "Ya kai ɗan Abbas, ni ina so fa zan fara kiran mutane, ina shiryar da su, ina musu wa'azi, ina kiransu." Kawai wannan kalmar ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas ya gaya mishi, Abdullahi ɗan Abbas ya faɗi ya suma. Daga farfado ya ce, "Me kake cewa?" Ya ce, "Inni uridu an aquma bi irshadin nas." Ya ƙara suma, ya ƙara suma, ya ƙara suma har sau uku. To da ya farfado ta huɗu, sai ya tafdiha bi thalath ayatin, ya ce fa fa'al. Ya ce matuƙar baka so ayoyi guda uku su kunyata ka, ka ji kunya nan duniya, ka ji kunya a lahira, ya ce bismillah, je ka fara da'awa. Ya ce wa ma hiya, Ibnu Abbas, wasu ayoyi ne waɗannan ya kai ɗan Abbas? Ya ce aya ta farko, qaulin Lahi azza wa Faɗin Allah mai girma da ɗaukaka: a ta'amuruna nasa bil birr wa tansawna kitaba afala taqilun. Me ce wanda ya fara wa'azi sai fashe da kuka. Shi kuma malamin ya tsufa, shi kuma ya fara kuka. Ya ce sami'tu hayyun Abbas wa al ayatu thaniya. Na ji wannan wata aya ce ta biyu? Ce fal ayatu thaniya, faɗin Allah mai girma da ɗaukaka: wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu. Annabi Shu'aib lokacin da yake kiran mutanensa sai ya ce ni ba ina nufin in saba wa abin da nike hana ku aikatawa ba, ni in aikata. In uridu illa al-islaha mastata'tu, ni ba abin da nake so sai gyara, gyara kuma gwargwadon iko. Wa ma tawfiqi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Yace sami'tu haybun Abbas wa al ayatu thalitha, wata aya ce ta uku? Yace fal ayatu thalitha. Ashe duk mun san ayoyin, to za mu yi ma Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsaye. Abu na ƙarshe wanda zan rufe a kan shi shine me ya kamata ga mutum bayan ya kammala karatunsa. Cutar da mu kuma yake cutar da society mu, yake cutar da matasan mu, yake cutar da ƙasar mu. Dogon buri kuma ba na alkhairi. A bana Allah ya sanya mana wa'azi cikin ƙanƙanin lokaci, da bayan wannan sai wannan, da bayan wannan sai wannan. Amma wallahi har yanzu mutane wasu ba su ma Allah ya gafarta masa. Sai Allah ya ɗauke shi don Allah ya malamai wa'azi. Sai Allah ya anshi rayuwarsa. Ana cikin wannan jimamin sai Allah ya don Allah ya mawa masu kuɗi wa'azi. Ana cikin wannan jimamin ɗan mutanen Daura, Alhaji Muhammadu Buhari, kai ma zo don ai mawa shuwa ko a jikinsu. A daidai lokacin rasuwar Malam Idris suka buɗe ƙofofin cin mutunci ga junansu. Kaga wancan wa'azin ba kuma amsa ba, ban ji ba, bai yi amfani ba. Domin duk wanda yake tunanin zai koma gaban Allah subhanahu wa ta'ala, to yana tunanin bayi da lokacin da zai ci mutuncin ɗan uwansa. Da Allah ya sa yau Alhaji Aminu Ɗantata, masu kuɗi da 'yan kasuwa a daidai lokacin ya kamata He was born in Kano State, nan ƙauyen Kano aka haifa Alhaji. Wa'azi ne da Allah ya tashi an san rayuwarsa sai ya ishe shi a ina? Abu Dhabi. Billahi da shi ko mahaukaci yana so ya je Abu Dhabi. Mahaukaci. Kuma da aka tashi binne shi sai aka binne shi a Madinatu Rasulullah. Kai, kai, wannan wa'azin ya kai wa'azi. Ni san da nake wa da ni wallahi ba munafiki ba ne. Saboda munafiki Allah bai kai shi inda manzon Allah yake. Sauƙin rayuwa su ma sai suka ci gaba daga inda suka tsaya. Jama'a, mutuwar Alhaji Aminu ta zame wa masu kuɗi wa'azi? Ba ta zame musu ba. Ana cikin wannan hali sai Allah ya kira General Muhammadu Buhari ya ce zo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda na ga Alhaji Ahmadu yayi, idan an taso daga wannan jana'izar komai zai dawo normal. Allah shi ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
Akwai haƙuri, za mu iya maganar shelter daga baya don maganar da yake gabanmu a arewacin Najeriya.
Yawan tarbiyya gaskiya a society sosai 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 fiye da yadda ake tsammani. Akwai laziness wanda immediately ba aiki da sauransu. To, kar mu zo muna ta bibiyan abin da already an riga da an faɗa, kuma wanda suka faɗa sun fi mu sanin abin da suke magana a kai. So sai na yi ƙoƙari na yi wanda ake kira mutumin kirki. Akwai wani bature lokacin Green. To, sai ya rubuta wani littafi mai mahimmancin gaske wanda zan tura ma organizers ɗin link, inda ya kamata kowa ya karanta kuma a ainihin wallafa shi, mutane su san me yake ciki. Yana ƙoƙari ya study mutanen da ya zauna da su, ya ga wani irin mutane ne, kuma ya da suka zo zauna da su, saboda Turawan mulkin mallaka sukan zagaya lokacin da inda Birtaniya take mulki, sannan kuma su ga me za su koya daga halayen mutanen da suke wurin. To, shi Hausawa sun burge shi sosai sosai da mutanen Arewa, wanda za ka iya kusan cewa culture ɗinmu da addininmu, a lot of abubuwan da muke a culture ɗinmu daga addini ba su yi karo ba. So abu ne wanda ya zo na ga la'asar ya kusa. Akwai qualities wanda dama can tun Nigeria, tun ma maganar da aka yi, akwai wanda ya magana kafin ni da ya magana ya ce daga 99 zuwa yanzu zaman da muke a da ya canza zaman da ake yanzu. Da a nan ko a Abuja nan, a ministries, a ma'aikata da yawa, za ka ga akwai trust Arewa. Ana magana mutum an gan shi ɗan Arewa, akwai wani kamala da wasu halaye da yake da shi. Ko a nan kasuwa Wuse, za ka ga Wuse Market, akwai from time to wanda halinsu ya fita daban da yan wasu. Mutum zai tsinci kuɗi ko kuma zai wasu halaye ne da wanda masu cinikayya da su za ka samu social media, abokanan zama suna ta bayani, suna ta bayani. Mu kuma a wurin waɗannan abubuwan da ya normal, saboda haka muka tashi da su. To, unfortunately kuma ba a yi su, wanda dole kafin mu gyara sai an koma baya, an ɗora mutane akan hanyar da ya kamata wanda da aka samu da su. Waɗannan qualities ɗin kuma da halayya da ake magana wanda shi ya kawo ne su, wasu da yawan su an riga da an yi magana a kansu, kamar riƙe gaskiya. Magana shi yana magana ya kawo example ɗin Abubakar Imam newspaper a Arewa, sunan ma da aka bata kenan, saboda mu a wurin gaskiya is more important than kuɗi, which unfortunately yanzu mutum ya zo ba da kuɗi ko ya ba da makaroni, to kaga magana gaskiya ta riga ta wuce kenan. Akwai appointment, mutum ya baka lokaci, shi kanshi lokaci a ce za mu haɗu ƙarfe 3 a wuri kaza. To idan ba za ka yi riƙe wannan alƙawarin ba, to ai gaba ɗaya musulunci ma ai ya tashi akan alƙawari ne, saboda da an yi sallah an ba mu lokutansa. So in kana musulmi ba za ka yi riƙe lokaci ba, to ai akwai wallahi matsala tattare da kai, saboda ba za ka iya ma riƙe lokacin sallah ba. Riƙon amanan nan za ka ga sun ɗauka takardun ofis sun sa a social media, duk wannan yana cikin riƙon amana. A businesses ɗinmu duka waɗannan abubuwan yanzu da no longer there. Akwai na uku, karamci. To shi karamci abu ne, ni Hausa na ba ta kai in ainihin bayanin menene a karamci ba, word ɗin karamci a Hausance, amma abu ne wanda yana kunshe da kyautatawa, mutunta jama'a, fara'a. Duk inda musulmi Bahaushe ɗan Arewa yake, akasari duk inda ka je ka same shi a inda yake aiki, in ka je Port Harcourt, Calabar, da za ka same shi mutum ne da yake mutunta mutane, yana da fuska, yana da fara'a, an san shi da kyautatawa. Akwai haƙuri, saboda mu musulmai ne, mun yadda da kaddara. To za ka samu duk inda mutumin Arewa yake ya haƙura da rabon da Allah ya bashi, kuma ya san rabon da Allah ya tsaga mashi. Yana fafutuka, yana kuma inda ko yake, in yankan farce yake, in shushana yake, za ka ga yana da contentment. Ya wadatu da abin da Allah ya hore mishi akan wannan aikin da yake. Za ka samu mutumin Arewa mutum ne mai hankali da sanin ya kamata da zurfin tunani da da'a da ladabi.
Ita kunyan nan yanzu kwata-kwata-kwata ba mu da kunya, ba kunya, saboda akwai abubuwan da kamar yanzu ba za ka samu mutum ɗan arewa kammalalle, complete mutum ba da baya da hula a kan shi. Ba za ka samu mace wai ta fito waje ba a ganta, bare ko yanzu ta sa bidiyo ta juya tana rawa ta sa a social media ba. Duk waɗannan abubuwan suna cikin kunya da gaba ɗaya ba sa nan. Ya kamata a ce mu koma kan waɗannan abubuwan. Mutunci da mutunta jama'a. Bayan da za a yi ka zo kana da mutunci, ka fito gidan mutunci, malamai, kana cin mutuncin mutane yadda ka ga dama a social media. Da ko mai gadin angonku ya isa ya kama kai ma discipline, kuma ba isa ka je ka faɗa a gida ba, saboda ka faɗa a gida ƙara maka zai. To yanzu ba wanda muke zauna, kai ma ka zauna, ya baka hannu ku kashe. Ai akwai yes sunna za a baka salamu alaikum, ku gaisa ka hannu da mutum. Ya wuce ku haɗa ka faɗa da shi ko kuma ku zauna su kujera. Ba surukanmu ba, ba malamanmu ba, ba shugabanninmu ba. An san mu da hikima, an san mu da adalci. To duka waɗannan abubuwan da suke cikin wannan littafin, mu duba shin mu wani irin mutane ne abokanan zamanmu a Najeriya, har wanda ba musulmai ba a arewacin Najeriya, zaka ga yanzu ba suna ƙoƙarin ma su shigo mu, su samu wasu al'adunmu. Inda suka ji ana identify su a tsayin arewa, za ka ji ana cewa wannan a bahaushe kuma ɗan arewa ne. To ya kamata lalle lalle mu san yadda a haɗa su a wuri ɗaya, kuma a koya ma yara tun daga islamiyya, a koma 'yan Kannywood in movies ɗinsu da abubuwan su, su koma suna ɗauko su daga irin su Magana Jari, wurin da yake da amfani da lesson. Ba wai kawai abu kawai ya ƙare akan maganar kishiya ba, sai tsafi, sai gidan boka. Ya kamata mu koma abubuwan da muke koma yara, lessons ɗin mu a baki mai ma'ana. A yi wannan ka tashi akwai lesson wanda zai shiga kanka ya zauna. Littattafan da ake rubutawa, kar a tsaya akan soyayya, soyayya. Wannan su ne foundation ɗin kowane society. Inda kaga Bayarabe, duk kuɗin shi, duk girman shi, yanzu akwai in ka gan shi yadda yake gaida iyayen shi, duk kuɗin shi bai sai gaida wa mashi a ba, saboda shi Bayarabe respect, ba wasa da respect. First Bayarabe ne, saboda haka culture ɗinsu ba su rabu da shi ba. Culture ɗinsu neman ilimi is non-negotiable. Bayan so duka waɗannan abubuwan, mu Hausawa yau, 'yan arewa, 'yan Hausa Fulani, Kanuri, mu me ne namu culture ɗin da za a ce banda tsauri ba yaro? To ya za a ce mu identify ɗin kanmu da waɗanda da su Ahmadu Bello, su Abubakar Tafawa Balewa, su Abubakar Imam, su Sa'adu Zungur, mutane duka rayuwarsu bai kai shekara 100 ba, lessons ɗinsu har yanzu suna nan. Duk wanda suka ci moriyarsu su ne suke nan suke har yanzu. To ya za a yi a dawo da wannan ɗa'a da ɗabi'an da ya zama ɗan arewa yana ya dage, ya jajirce a inda yake, kuma duk inda kake in an je office a ce, "You know that malam," in za a yi shi a ciki, saboda an san kai ba ruwanka da shi, ba zai yiwu ba a ce a shiga a yi irin wannan problem ɗin da kai. To amma yanzu duk mun manta da waɗannan abubuwan, mu ma yanzu 2go ne. Lokacin da muke ko rake ba ba zai isa zuwa kan hanya ba. Rake wannan ka ga dai ba haram ba ne, amma ana ganin kana shan rake, wani zai kira ka wani babban ka kai. Dole ka koma ka saya ka gyara kanka kai wannan gajeren wando nan. Ina exercise da girma na a estate da gidana. Kawai wani mutum da ya fito ya yi haure da faɗa, kai, koma gida ka sa kaya, koma gida ka girma na, shekara 5 da wuce, ya ce da kyar, koma gida ka sa kaya. Tun ranar ban sa in zan fito yana Musulmai sosai da yawa. Wani daga cikinsu ya mun faɗa, na ji na gani. To yanzu yaro ka isa kai ma yaron wani faɗa? Kai magana ce ai annabi ma ya kitso. To dole malamai su wannan magana saboda akwai guru, akwai abun kana da gashin annabi. To ce ba ka sa zai ba, amma za ka ce a kitso yanzu kitso malam shine kawai. Dan arewa, Hausa, Fulani ko Kano, baka isa ma kai tunanin shi ba. Yanzu ya riga da ya zama ruwan dare. Mun ɗauko cultures ɗin da ba namu ba. Yara suna nan kara zube, an zubar da su ko su je almajiranci ko wani abu. So ya kamata ne sai an gyara society. Kuma ni gaskiya mun amfani sosai sosai. Na ga lalle ya kamata mu ɗauko some of the good things da suke ciki da ba su karo da addini ba, a gyara su, a gyara abin da, because gaskiya muna cikin problem. Duk kowa ya ci gaba. Duk wani matsalan da kake gani a wato arewacin Najeriya ne. In ka je global, ka je ka ɗauko WHO statistics, CIA fact, duka problem da za ka gan shi a arewa ne. Highest kaza kaza infant mortality, amma ka zo Najeriya, ina ne? Arewa ne. A ina ne? Musulmai ne. To zai yiwu a ce mu musuluncin mu ya zama cewa kawai is backward ko mu yan Malaysia ma musulmai ne, yan Dubai ma musulmai nan muke so mu shiga. To amma mu tun a duniyar nan muke so mu ma fara jin daɗi. Dole kuma mu gyara society din mu saboda mu reflecting wannan jin daɗin ba zai faɗo daga sama ba gaskiya. Kuma yadda ake tafiya akwai matsala, akwai babban matsala. Su wannan irin wannan programs ɗin da na suke yi yana da kyau a ci gaba da su. Kuma an tashi daga nan ba wai an gama ba kenan, a'a, a yi building a kansu. Very much.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai Alhaji Abdulmalik Mahadi, CEO na Modern Shelters Limited. So saboda yanayi na lokaci kuma an riga an of our speakers da muke so mu yi appreciating ɗinsu. So za mu kira briefly, za mu kira Alhaji Mamman Ibrahim Muri domin ya zo ya gabatar da award of appreciation to Alhaji Abdulmalik Mahadi. So please,